أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sura da muke ciki sunanta Suratul Ra'adi. Mafiya akasari surori a Ƙur'ani, in ka ji an ce sura kaza, to a ciki akwai labarin wannan abar. To kuma wannan labarin abin shine sura take ɗaukar sunanta. Ba ana nufin surar sukutun da guda ta ƙunshi abin da yake da alaƙa da wannan abin kaɗai ba ne. Shi yasa Suratul Fili a cikinta akwai labari da ya danganci giwa. Haka Suratul Ankabut akwai abin da ya danganci labarin da ya ƙunshi gizo-gizo. Suratul Baqara akwai labarin saniya a ciki, duk da cewar ba shine aya da tafi kowace girma ba. To haka ma duk surori na Alkur'ani za ku samu akwai labarin wannan abin na wannan sura a cikinta. To wannan gaɓar da za mu shiga shine za mu shiga gaɓar da surar ta ci, don mun kira ta da suna Suratul Ra'adi. Idan muka ce da ku ra'adi, tarwatsa ko kuma tsawa ko abin da ya kama da haka, ya danganta ga irin yadda al'umma suke kiranta a yarensu ko kuma a irin siga ta magana da suke kiran abar. Amma duk inda mutum ya ji an ce tsawa, aba ce da take ɗauke da abubuwa guda biyu: tana ɗauke da tsoro, ta kuma tana ɗauke da kwaɗayi. Shine lokacin da ta buga, akwai wanda zai tsorata, akwai kuma wanda zai kwaɗayi. To haka ita kanta tsawar ba ta faɗuwa haka kawai ita kaɗai. Duk lokacin da ka ji tsawa, akwai abin da yake nuna alamar za a yi tsawa ɗin. Wannan abin da zai nuna alamar za a yi tsawa, akwai abin da yake faruwa sai a gane shi ma za a yi shi. Shi yasa babu wani abu a duniya face Allah ya samar masa da alama. Ba a haihuwa sai kaga alama na ciki. Daga lokacin da aka ga mace da ciki, sai a ce to akwai alama za ta haihu. To kan nan kuma kowane abu a duniya za ka tare da nashi alamar. Wata alamar yana nuna abu ya faru ne, wata alama kuma na nuna abu zai faru. Idan ka ga hawaye, abubuwa ne guda biyu: imma baƙin ciki ya samu, imma kuma farin ciki ya sa an zubta shi. To kenan hawaye alama ce na wani abu ya faru. To duk wani abu da kake kallo yana da alamarsa, ko alamar ya faru ko kuma alamar zai faru. Wasu ƙarara suke, mutum irina da irinka suna iya gani su faɗa. Wasu kuma suna ƙunshe cikin wasu irin ilimi. To sai wane da wane waɗanda suka yi karatu suke ganewa cewar ga wannan shine alamar kaza. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa bin najmi hum yahtaduna, da tauraro suke samun shari'a. Wace irin shari'a? Shari'a na gano wannan ita ce hanya, wannan ita ce hanya kaza. Kowane ɗan adam ya daga kansa sama, ai zai ga tauraro idan dare yayi. Taurarin iri-iri kuma suna da ban sha'awa. Idan akwai duhu sosai, za ka same su mushtabika, sun cakuɗa da junansu kuma suna haɗe. Ba ka iya gane wacce ce take da alamar kaza, amma wanda yake da wani ilimi keɓantacce ga wannan sai ya gane wannan alamar gabas ce, wannan kuma yamma ne, wannan kudu, wannan arewa. Ko yana cikin teku cikin duhu, yana iya ɗagawa ya gane hanyar da yake bi. To kaga sai mu ce wata alama ce da ita kuma sai an yi ilimi ake saninta. To shi yasa ɗan adam yana buƙatar ilimi ne in yana so ya rayu. Shi yasa Annabi Adam alaihi salatu wasalam ya cancanta ya zama khalifa a doron ƙasa, saboda yana da ilimin zaman doron ƙasa ɗin. Ilimin da mala'ikun Allah Tabaraka wa ta'ala aka ce su kawo, suka ce la ilma lana illa ma 'allamtana. Ba su da ilimi sai abin da Allah ya sanar da su. Kada ku manta muna bayani ne kan Allah dai. Wannan Allah shi yake nuna muku wani abu. To shine Allah zai faɗa mana bayani ana. Wata alama ce da za mu gane wani abu ya zo, kuma wata alama ce da take ɗauke da tsoro, take kuma ɗauke da kwaɗayi da farin ciki. Mafiya akasarin abin duniya na ɗauke da wannan. Duk wata ni'ima da kake kallo a duniya tana ƙunshe da tsoro da kuma kwaɗayi. Idan Allah Ubangiji ya ba ɗan adam dukiya, akwai kwaɗayin dukiya za ta kai shi aljanna, akwai tsoron za ta iya kai shi wutar jahannama.
Idan Allah ya ɗauki mulki ya ba mutum, shi ma ana tsoron mulkin zai iya kai shi wuta, kuma ana da kwaɗayin mulkin zai iya kai shi aljanna. Duk abin da ɗan adam ya runguma a duniya, wato hanya biyu take kai shi. Kamar da ranar tashin alkiyama za a raba hanya biyu, yoma idan ya tafarraƙun ne, fariƙun fil janna wa fariƙun fil sa'ir. Haka duk abin da ka runguma a duniya shi ma zai baka hanya guda biyu, ko ka hau ya kai ka gaci na alhamdulillahi, ko kuma ka hau ya kai ka gacin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa huwa allazi ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim.
هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال.
Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa huwa allazi, wanda yake wannan magana fa Allah ne, domin shi Qur'ani magana ce ta Allah ƙarara, ba magana wani mutum ba ne. Allah ne da kansa yake cewa huwa allazi, shine dai wanda, waye shi din? Shi Allah da ya saukar da Alƙur'ani. Allah ya ce shi din ne, shi ne. Idan kana so a kasan waye Allah, to daga cikin waye Allah din misalai shine Allah ya ce shi ne gashi. Ba ka iya ganinsa domin idanu ba sa riskarsa, amma ga wani alama mai girma wanda yake nuni akan wanzuwarsa shi Allah. Ai ka ga ruwa kana so ka san waye saukar da shi. Ai ka ga iska kana so ka san waye ke kada iskar. Ka ga abubuwa da dama kana so ka san waye wannan. Wanda ya wannan ne yake faɗa maka ya ce to shi ne Allah. Idan kuma ka ce ba Allah ba ne, to ka nuna mana wanda ya yi shi. Shi sa duk abin da Allah ya ce ni nake yi, ba a isa a kawo wanda zai ba. Allah ne ke ba da rai, in ka isa ka kawo wanda zai ba da rai. Duk yadda likita ya kai ƙoƙuwa kan likitanci, wata ran sai an yi jana'izarsa. Kuma kun san abin mamaki? Mafiya akasarin wanda za su halarci jana'izarsa al'umma da yawa magani ne suka warke. To su kuma sai su halarci jana'izarsa, shi kuma ya kasa yi wa kansa magani. Kalla idza balagati taraqi ne wa qila man raq. Rai ta kai makoshi, an ce waye zai mata magani? Likita yana kallo zai mutu, babu wanda ya isa ya hana shi mutuwa. Abokansa likitoci sun kewaye shi, Allah zai ce man raq, waye isa ya masa magani? Wa zanna annahu al-firaq. A ranar ya tabbatar zai bar duniya, babu kuma wanda ya isa ya hana shi barin wannan duniya. Zai tafi, zai riɓe, zai lalace. Labarin zai wanzu in ya aikata alheri, labarinsa zai iya karewa idan ya aikata shari a karan kansa. Allah ya sa mu gane. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa huwallazi, shine dai wannan Allah wanda yake yurikumul barqa, wanda yake nuna muku walƙiya. Albarku ita ce walƙiya, yake nuna muku walƙiya. Ita kuma walƙiya da kuke ta kallo tana zuwa ne tsakankanin gajimare. Idan gajimare ta haɗu sai ka ga walƙiya tana fitowa mai tsakani. Ita kuma gajimaren ya take aukuwa? Allah ne yake aikarwa da iska. Ita wannan iskar sai ta tafi kamar inda ya mana bayani a cikin Alƙur'ani, sai ta samar da me? Fatusiru sahaba. Shi ne Allah wanda yake arsala riyaha, sai ya aika da iskokin. Fatusiru sahaban, sai ta tafiyar da gajimare, sai ta haɗa shi. Idan ta haɗa shi, abubuwa sai su ta faruwa. Wani iliminmu ma bai kai ba, wani kuma ana nuna mana don mu hankalta. A cikin haɗuwarta sai a samu ta'alifi tsakani. Allah ce sai a samu ta'alifi tsakanin wannan gajimara, sai a haɗa aure tsakanin namijin da kuma macen. Fataral wadaka ya khuruju min khilalihi, sai ka ga ruwa yana sauka ta tsakankanin waɗannan gajimara. Kuma wannan ruwan shine Allah ya ce ya sauka muku da arziki daga sama. Duk abin da ɗan adam yake tunƙaho da shi a duniya ruwan ne. Duk abin da kaga muna yi a nan, muna ta wani tunƙaho, muna zazzara idanu, wannan ruwan ne wanda Allah yake sauka mana shi daga sama. Ranar da Allah ya ɗauke shi, shi kenan duniya ta ƙare. Waja'alna Min alma'i kulla shay'in hayy. Daga wannan ruwa muka sanya kowane abu ya rayu. To haɗuwar gajimaren in ta haɗu ana iya samun albarku, ita ce muke kira walƙiya. To Allah ne yake nuna muku walƙiyar. Idan ka ga walƙiya tana yi, to wani abu zai faru a bayanta. To kenan walƙiyar alama ce, kamar inda gajimare in yana haɗuwa alama ce na za a yi ruwa, kuma idan ya haɗu alama ce za a yi walƙiya. Idan aka yi walƙiyar alama ce za a yi tsawa. Shi yasa wanda yake da hankali dogo da ya ga walƙiyar ta yi yawa sai ya toshe kunnensa, domin ya san tsawon za ta yi ƙarfi. Ita daga lokacin da ka ga walƙiya sai kuma a yi tsawa. To wannan ita muke kira albarku, walƙiyar da ake yi. Allah ce idan wannan walƙiyar ta kaɗa, to khaufan wa tsama'a, akwai tsoro ga matafi wanda babu inda zai fake. In yana kan hanya sai ya ga gashi za walƙiya tana ta yi, don yana da wahala ka ga walƙiya ka ga ba a ruwa ba. Akwai tsoro tare da shi, yana tsoro yanzu ina zai kai kansa, ina zai je ya fake. In babu gurin fakewa sai dai ya tsaya ruwa ya bashi kashi. Kan nan wani irin ruwa ma za a yi. Wa tsama'a, akwai kuma kwaɗayi ga wanda yake mazaunin gida manomi, yana ganin walƙiya yana farin ciki yana jin daɗi, domin ya san Allah zai sauka masa da ruwa ne, kuma ya san gonar da yake da ita tana buƙatar wannan ruwan don ta samu rayuwa. Cikin farin ciki yake, Allah tabaraka wa ta'ala zai sauka masa da ruwa. To kun ga abu ne guda ɗaya, wani na jin tsoro, wani kuma na kwaɗayi da farin ciki. To haka duk abin da ka gani a duniya haka al'umma suke rabuwa biyu. Shine wa min kulli shay'in khalaqna mi zawjaini. Wa'annan shine abubuwan guda biyu. Duk abin da ka gani a duniya kake kallon sa, to al'umma zaka tara sun dare akai. Hatta annabin Allah in Allah ya aiko shi sai ka zo ka tara al'umma sun dare, wasu sun bi shi sun zama mumunai, wasu sun kafirta kuma sun zama kafirai. To haka ma idan Allah ya sauko da ni'imarsa, wasu sai su gode wa Allah akan wannan ni'imar sai a ce sun yi imani, wasu kuma sai su yi kufuranin ni'ima sai a ce sun kafirci. Ita dai al'ummar mutum bin nan ce haka take, babu na uku a cikinsu. To shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala yake cewar yana nuna muku baraki, shine wannan walƙiyar khaufan wanda ɗan adam zai shiga cikin wani tsoro da firgici idan yana matafi, wa tsama'a kuma yana da kwaɗayi idan yana zaman gida kuma manomi ne. Wa yun shi'u sahaba siqal, kuma sai Allah ya halicci ya ƙirƙiri wani irin gajimare wanda yake ɗauke da ruwa. Domin gajimaren ma kala-kala ne. Akwai gajimare za ka ga ya haɗu sai ka ji sun ce holo ƙone hadarin kaka. Wanda ya fahimci ilimin noma da ya kalli abin tun da ya jima sai ya ce kai tafiyarka, wannan ba hadari ba ne mai samar da ruwa ba. To amma kuma akwai as-sahaba siqal wanda yake shi kuma gajimare ne da nauyi, wannan nauyin shine ruwa. To wannan ruwan da yake cikinsa ita ce arziki na ɗan adam wanda da shi yake tunƙaho. Kuma arzikin ɗan adam fa kun san daga me ya taho? Daga ma'an tsahura, daga ruwa ne. Kuma wani irin ruwa? Mai tsarki. Shi yasa musulmi kullum a neman ruwa mai tsarki yake, domin ya yi alwala, ya wankan janaba, ya wankan haila, har ma ya sha ya sauran bukatunsa. Saboda arzikin ma daga wani abu ne mai tsarki yake. Allah Ubangiji ka mana arziki daga mai tsarki, kuma ka sa arzikin mai zama mai tsarki, ka tsarkake mana arzikinmu ya Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan kenan. Allah ke cewa to sai ya kirkiri wannan as-sahaba siqal din, wato wa'annan gajimare masu ɗauyin ruwa. Kun san wa yake wannan? Allah ne. Wataran an yi ruwa, manzo Allah yake cewa wannan ruwa hadisa ahadun min rabbihi, ya ce wannan ruwan baƙo ne daga wajen ubangijinsa, yanzu yanzu na aka yi sa. Shi yasa wasu suka ce duk da cewar Malaman kimiyya sun ce ruwa daga ƙasa yake tashi ya haɗa a sama. Suka ce wannan ba mu ce a'a ba, amma Allah na ƙirƙirar ruwa sabo kowane lokaci idan ya ga dama. Shi yasa a nan guri ke cewa wayun shi'u sahaba siqal, sai a ƙirƙire ta. Kaga insha'in abu halittar ta ce a samar da ita. To kuma daga nan ɗan adam yake samun rayuwa. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala bai fasa yin wannan aikin ba. Za ku yi mamaki tun da ka zo duniya, katar da duniya, katar da duniya, amma kuma katar da duniya ana ruwa, kuma katar da duniya ana shuka, kuma katar da duniya ana girbi, ba a taɓa daina ba har yau. Inda mutum ne yake da yanzu ya gaji. Zakkar ma da aka ce a fitar wasu ba sa fitarwa, amma Allah Tabaraka wa ta'ala bai daina ba, saboda sunansa Allah, yana yin abinsa ne kawai, kuma yana fata wata ran in baka gane baka ce ka tuba. To amma ɗan adam ya gagare shi ya buɗe baki ma ya ce ya tuban, ya gagar ɗan adam. Shi kuma Allah yana nan yana jiranka. Inna rabbaka labil mirsad, Ubangijinka yana madakata. Idan ka tuba ka tsira, idan baka tuba ba wataran kawai zaka ganka gaban Ubangiji. Lokaci yayi, zaka leƙa zaka tabbatar ka bar duniya, ka leƙa gabanka ka tarar kana gaban Ubangiji. Ayyukanka kuma sun ƙare, ba a buƙatar aiki. Tuba kuma ba a buƙatar ta, lokacin ta ya tafi. Yawma la yanfa'u zalimina ma'aziratuhum wa lahumul la'ana wa lahum su'ud dar. Uzuri kuma ba zai amfane ka ba. Abu ɗaya ne ya rage, in ka yi aikin alheri ka ga alheri, in ka ga shari kuma ka ganta. Amma a yanzu mu ce mun tuba sai Allah ya yafe mana. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa bayan wannan walƙiyar kuma an fidda ruwa, wani abu kuma zai faru. Shi ne nake cewa yusabbihu
ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال.
Allah ke cewa yusabbihu ra'adu, shi kuma wannan tsawon yana tasbihi. Tsawar da ake da kake kallo, wanda kake toshe kunnenka, wanda wani lokacin idan aka yi sai ka ji gabanka ya me ya faɗi. To wannan tsawar da ake yi wanda take zuwa bayan walƙiya tana yin tasbihi ne bihamdihi, tare da godewa ubangijinta. Kenan wannan tsawar tasbihi take yi. In ka ga an yi tsawa to godiya take ga Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma tsarkake sunan Allah wanda ya halicce ta ne yake faɗa. In baka sani ba a faɗa maka, amma ka gane Allah ke cewa in min shay'in, babu wani abu a duniya illa me yusabbihu bihamdihi, wallahi face yana tasbihi kuma yana godiya Ubangiji. Babu wani abu a duniya face yana tasbihi yana godewa Allah. Amma duk wata dabba da kake kallo tana yi wa Allah tasbihi, tsuntsu na yi, komai na yi, hatta inuwa ka tana yi wa Allah tasbihi. Walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ni da kai ba ma fahimtar tasbihin nasu, amma wanda ya halicce su fa yana fahimta, shine Allah. Shi yasa lokacin da kace ba za ka bauta Allah ba, gabbanka suna wa Allah tasbihi, amma ba zai amfani ruhinka ba. Tasbihin da gabbanka suka yi wa Allah ba tare da niyya ba, ba zai amfani ruhinka ba, baya hanawa a jefa ka cikin wutar jahannama. To da ka ba buƙata ake sai ka yi tasbihi ba, ko ba ka yi din ba Allah ya ce kana yi wa Allah tasbihi. Gabbanka na yi, inuwarka kanka tana yi wa Allah tasbihi. To me za ka yi? Cewa aka yi ka buɗe baki ka yi tasbihin, ka sa niyya mai kyau don ka samu lada ka shiga aljanna. Amma ba ana nufin wai ka tasbihi ka amfani Allah ba, kuma wai tasbihin ne ake da karancinta ba, domin har inuwa kama tana yi wa Allah tasbihi. To da babu wani abin da ɗan adam zai ce ya rage Allah da shi ba a yi ba. In aka umarce ka da abu, kai ake so a taimakawa. To Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana ana yake cewa yusabbihu ra'adu, wannan ra'ad din tsawa da kake ji tana tasbihi ne bihamdihi, tare da godewa Allah.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar inda ya zo cikin wasu hadisai, cewa daga lokacin da ya ji tsawa yana wata addu'a, ya ce Allahumma la tu'azzibna bi ghadabik, Allah kar ka azabtar da mu da fushinka, wala tuhlikna bi azabik, kuma kada ka halaka mu da azabarka, wa afina qabla zalik, kafin wannan Allah ka ba mu sauƙi, ka yafe mana, ka sauwaƙa mana al'amuranmu. Manzon Allah kan yi wannan. Wani lokaci idan ya ji tsawar sai ce subhana may yusabbihu bihamdillahi bihamdihi kai, sai ce tsarki ya tabbata ga wanda yake tasbihi da godewa Allah. Shine wannan mai arra'adu ɗin. Akwai maganganu sosai kan wannan tsawar. To shikenan sai wannan tsawar ta yi, sai ta gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ne yake baka labari, in ka ga dama ka faɗi duk abin da zaka faɗa. To mun an riga an shiga wani bigiran da baka iya sani. Ilimi da kuke ta kallon sa yana da iyaka ga ɗan adam, akwai iyaka abin da zaka sani. Allah ce wa ma utitu min al-ilmi illa mi qalil. Shi yasa har abada binciken ɗan adam ba zai taɓa nuna masa ya gano yanda wa'annan dabbobi ko kuma wa'annan halittu suke tasbihi ba, domin Allah ce kai ba za ka fahimta ba. Amma idan ka fahimci Allah, ka fahimci bayani na addini, sai ka ji abubuwan suna fito maka a fili. To Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wal mala'ikatu, haka ma mala'iku su ma za su rinka yin tasbihi. Kaga wa'ancan suna tasbihi ta hanyar yi wa Allah godiya, mala'iku kuma suna yin tasbihi min khifatihi, daga tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, domin sun san shi. Daga lokacin da ka ji wannan tsawar, ba lokaci ba ne da ake shiru, lokaci ne da kana jin tsawa sai ka tasbihi, domin a nan mala'iku su ma in aka yi tsawar su ma tasbihi suke yi. To kai ma a matsayinka na mutum da ka ji tsawa sai ka yi naka mai tasbihi, shi ka ce tsarki ya tabbata ga Allah, ka tsarkake sunansa Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin wannan tsawar da kake ta kallo, in Allah ya ga dama sai ta halaka wani, idan kuma Allah ya so sai ka ga saɓanin hakan kuma ya faru. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin ikonsa ya faɗa mana abin da zai faɗa mana ɗin. Bari ku ji na gaba. Allah ce wa yursilu sawa'iqa, kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya aika da wata walƙiyar, amma walƙiya mai taɓa ƙasa, ita muke kira as-sawa'iq. Kenan ra'adu tsawa, sawa'iq walƙiya ce amma tana sauka a ƙasa ita, domin walƙiya kala biyu ce. Akwai walƙiya wacce take faruwa a sararin sammai, ita ɗan adam bai da matsala da ita. Akwai kuma walƙiya in ta yi za ka tana taɓa har me, har ƙasa. Wani lokacin in ana ruwa in ta sauka za ka ji gurin yayi kamar an yi shokin, wata irin wuta ta sauka haka za ka rinka jinta, wanda tura suke kiranta da suna thunderbolt. Za ka ga ita in ta sauka a ƙasa, in ta sauka jikin mutum ya tafi, sai dai Allah ya sauke ku. To kenan waɗannan abubuwa guda uku da aka ambata a cikin ayoyin nan guda biyu, akwai barku. Barku shine walƙiya wanda kana ganinta ka tabbatar da cewa tsawa zai biyo bayanta. To ita kuma tsawa idan aka yi ta tara za ka ji ɗan adam har yana iya toshe mai kunnensa domin ya ji wata tsawa. Don kuma akwai wata irin walƙiya, ita kuma sauka take a ƙasa. Idan mutum ya taɓa ganin ta a nan, wala Allah in an idar da karatun nan zai mana bayani, ina fata an fahimta. Amma za ka zo ka tarar ita in aka yi ta sai ka ɗauka kamar wani shokin ne, sai ka ga ta sauka kan ƙasa, sai ka tarar gurin kamar zai kama da me, da wuta. To in ta sauka jikin ɗan adam, Allah ya sauke, lokaci ya yi. To ita wannan halaka mutane take yi, kuma Allah ne yake aiko ta. Ban ce da kai in ta halaka ka kayi laifi ba, duk da a cikin hadisi ya tabbata cewar akwai wani mutum kamar inda ake ba da labari, Ibn Kasir ya kawo cikin tafsirinsa, wanda manzon Allah ya ce a kawo ya zo gurinsa yana son kanshi. Yana daga cikin fir'aunan zamanin, wani mutum ne wanda yake ji da kansu wajen shedanci da sauransu.
Aka kira shi ya ce ba zai zo ba, kuɗi za a bashi ko kuma zinari ko azurfa ko nuhas. An yi masa kira haka so uku ya ƙi, sai wannan tsawar ta afka a kansa ya halaka. Suka ce shi da dalilin saukar wannan ayar. To amma ala ayyi halin, ita wannan walƙiyar wadda tana iya sauka kan jikin ɗan adam, to tana iya halaka ɗan adam da inda yake. Amma abin kun san me zai baka mamaki? Da yawa daga cikin mu ma ban ma taɓa ganin ta ba. Kuma ɗan adam yana ta mu'amala, kuma za ka rinka jin labarin saukarta, kuma za ta sauka ta halaka mutane, amma kai ba ta halaka ka ba. Domin haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo. To Allah ke cewa yursilis sawa'iqa, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya aika da irin wa'annan walƙiyar wacce take sauka a ƙasa. Fa yusibu biha, sai ya shafa da ita mai ya sha'u wanda Allah ya so. Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya so, sai wannan walƙiyar ta kama shi, sai ta kashe shi nan take. Sai a ce Allah sarki, mu kuma shi muke kira, sai mu ce tsawa ta kama wani, ko a ce tsawa ta sauka a kan me bishiya. Asalin tsawar da muke faɗa ba wannan tarwatsar da ake yi ba ne a sama. Kun san akwai wanda ake tartsatsa idan aka yi abin nan, ba ita ce take saukar ba. Wacce take sauka ita muke kira as-sawa'iq. As-sawa'iq kuma walƙiya ce wacce take sauka a ƙasa. Za ka tara tana zuwa kamar da electrical me power haka. In ta dira kan abu shi kenan. In ta dira kan bishiya sai ka tara ta dare bishiyar, bishiyar ta ƙone. Idan kuma mutum yana gurin tana dira kansa sai a ce ya ƙare. A zamanin da da can in ta dira kan mutum sai a ganin kamar wani mai laifi ne, wani abu ya afka kansa. Amma ku gane, ɗan adam yana iya samun wannan matsalar walƙiyar ta dira a kansa kuma ba tare da yawa Allah laifi ba. Domin duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halaka wasu bayi da shi, zaka samu wani kuma an masa irin wannan halakar, amma kuma bai nuna cewa ya yi laifi ba. Fir'auna a cikin ruwa ya mutu, amma yanzu wani in ya mutu a ruwa ma yana daga cikin wanda ya mutuwar shahada. Ina fata an fahimta. To za ku rinka samu irin wannan. Wasu an ɗaga su sama an juya su kamar mutanen Annabi Ludu, amma kuma an wayi gari wani kuma ya faɗo daga saman kuma sai a ce kuma ya abin kirki. Wani bishi, wani gida ne zai rushe da shi, kuma duk da haka sai a ce yayi shahada. Kuna fahimtar magana ta? Kenan kada ka ɗauka cewar duk azabar da Allah Tabaraka wa ta'ala yawa wasu bayan Allah, idan aka yi wa ɗan adam a yanzu irin ta daidai, ya nuna cewa Allah baya ƙaunarsa. A'a, hanya ce da ɗan adam yake iya barin duniya. Hanyar barin duniya tana da yawa. An ce ta'addadatul asbab wal mautu wahidun. Domin sababan mutuwa tana da yawa, amma mutuwa iri ɗaya ce. Wani da takobi aka kashe shi, amma wuta zai shiga. Wani da takobi aka kashe shi kuma zai shiga aljanna. Wani gini ne ya rusa da shi zai shiga aljanna. Wani gini ya rusa da shi zai shiga wuta. Da haka abubuwan duk daban-daban ne. Wani zai fada a ruwa ya shiga aljanna saboda ya yi mutuwar shahada a matsayinsa na gariki. Wani kuma zai fada a ruwa ya shiga wuta kamar Fir'auna. Annaru yu'raduna alaiha guduwar mi wa ashiya wa yawma taqumu sa'a adkhilu ala fir'auna mi ashaddal azab. To kaga wayannan mutanen su sun shiga cikin ruwa ne kuma sun halaka, kan nan kuma sun shiga cikin ruwan sun halaka, kuma za su fito a matsayin 'yan wutar jahannama. To da haka kada ka ga wai an ce tsawa ta afka kan wani sai ka ce shi kenan azabar Allah ce a kansa. A'a, ba haka ba ne. Da haka duk mutumin da kaga an ce tsawa ta afka a kansa, sanadin mutuwarsa ce ta yi. Domin kai baka san wanda Allah yake fushi da shi ba. Wani mutum a zahiri kana kallonsa mutumin banza, amma a wurin Allah mutumin kirki ne. Wala Allah fahimta ka ce bata kai ka fahimce shi ba. Wani kana ma kallon ma ba musulmi ba ne, amma ya musulunta ya ɓoye musuluncinsa a zuciyarsa saboda yana tsoron in ya bayyana al'ummar da yake tare da shi za su iya halaka shi ko wani abin da ya kama da haka. Sai ya ɓoye musulunci yana tunanin wace rana zai biya bayyana ta. Shi yasa a musulunci baka cewa wani ɗan wuta ne kowace irin mutuwa ya kuwa, sai dai ka ce wanda ya mutuwa iri kaza ɗan wuta ne, amma wane bi ainihi ɗan wuta ne ba aikin ka ba ne. Domin Allah kaɗai ne ya san irin mutuwar da mutum ya yi. Zamanin manzan Allah wani ya yi jihadi, ya yi gwagwarmaya a jihadin, ya yi yaƙi, da ya mutu mutane suka rinka cewa hani Allahu bil janna, domin a zahiri aikin aljanna ya yi, ya yi aiki kuma an kashe shi a filin yaƙi. Daga baya manzon Allah ya ce yana wuta, domin ƙarshe kun san me ya faru? Ashe kashe kansa ya yi.
To kaga duk irin wannan abubuwan zaka zo ka tarar da ba dan an samu wahayi daga wajen Allah ba wanda manzon Allah ya gaya mutane, al'umma za su tafi a matsayin yayi shahada ne. Amma Allah kaɗai shi ya san wanda ya shahada. To haka ma Allah kaɗai ne ya san ɗan aljanna, kuma Allah kaɗai ne ya san ɗan wuta. Amma ba za mu fasa wa'azi ba mu ce da ku duk wanda ya kaza fa wuta yayi, wanda ya kaza kuma aljanna yayi. Amma ranar da ka faɗi ka mutu sai mu maka fatan Allah shigar da kai aljanna kuma ya yafe maka. Amma addu'a mu ba za ta iya ceton ka ba idan tsakaninka da Allah baka gyara su ba. Idan ka gyara tsakaninka da Allah shikenan ka tsira, idan baka gyara ba kuma ka shiga uku. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko da wannan sawa'iq din. Wannan sawa'iq din ita ce wannan wato tsawar, amma ba irin wancan tsawar ba, tsawa mai walƙiya wacce take taɓa ƙasa. To sai Allah ya aiko ta ga wanda yake mai ya sha wanda ya so, wa hum alhali su yujadiluna fillahi, suna ta jayayya akan al'amarin Allah, girman Allah. Mutum yana nan yana ta shakku akan girman Allah, yana ganin kamar Allah bai isa ya kaza ba, yana kallon Allah bai isa ya kaza ba, yana kallon ya za a ce Allah zai kaza, kamar wanda suke cewa mai yuhyil izama wa hiya ramim, wa zai raya wannan kashin bayan kashin ya rididdige, wanda yake kallon cewa in ya mutu ma ba za a dawo da shi ba. Suna kallo yanzu mu za mu kasance fi khalqin jadid, cikin wata halitta sabuwa bayan mun mutu ko abin da ya kama da haka. Suna ta wannan jayayyar. Wallahi in Allah ya ga dama sai a aiko wannan tsawon sai ta dira kan mutum, shikenan ya riga ya ƙare, ya mutu a matsayin mara imani kuma ya tashi a matsayin mutumin banza, sai dai kuma sauran da shi da Ubangiji. Amma duk da haka mu a wurinmu ba mu san waye dan wuta ba sai wanda manzon Allah ya nuna mana ya ce dan wuta ne. Ba mu kuma san waye dan aljanna ba sai wanda manzon Allah ya nuna mana ya ce da mu wannan mutumin dan aljanna ne. Shi yasa muke cewa sahabban manzon Allah ɗan aljanna ne, domin Qur'ani ya tabbatar da cewa Allah ya yarda da su, manzon Allah kuma ya ba da wannan shaidar a kansu. Wasu kuma tun suna duniya aka ce wani Allah maka an maka bishara da shiga aljanna. Wayannan ba mu ja akai, ba mu ja cewar Abu Lahabin dan wuta ne, domin Qur'ani ya zo magana a kansa, tabbat ya da Abi Lahabin me wa tab ma agna anhu maluhu wa ma kasab sayasla nara zata lahabin. Mun yadda dan wuta ne, ba shi ba har da matarsa. Allah ce wa mar'atuhu hammalatul me hatab, aka ce ita ma wutar jahannama za ta shiga. Wannan ba mu da ja akai, mun san ɗan wutar jahannama ne. Mun san Fir'auna da shi da mutanensa wuta suka yi. Mun san mutane da dama da Allah ya ambata wuta suka yi. Amma wanda ba a ba mu labari ba, ba mu san ina suke ba, ba mu san suna wuta ba, ba mu kuma san suna aljanna ba. Amma a matsayinmu na al'umma muna da kwaɗayi Allah ya sa suna aljanna. Wannan shine burinmu. Shi yasa idan ka ga wani ya zama mai nagarta, nagartar kansa yawa, nagartar ta ba ta da alaka da kai. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a mai fa alaiha. Idan mutum ya zama mutumin kirki, shine mutumin kirki. Kar ka ɗauka wajen ka rungumi mutumin kirki ko kana da nasaba da shi zai amfana maka da wani abu. Nagartarsa tashi ce, kirkinsa nashi ne, kuma in ya tashi shiga aljanna tashi zai shiga, ba zai riƙo ku tafi tare ba. Kowa ruwar aljannarsa yake yi. Dan ba za ka so a ce wani ɗan adam ya zo ya taya ka shiga aljanna ba. Aljannar taka ce, duk abin da ke ciki kuma naka ne, domin ita aljanna ruwar ta ake yi. To ya ma za a yi ma mutum ya zo ce da buƙatar aljannar ka, ya yi aikin da kai ne? Bai aikin da kai ba, domin ita sakamakon aiki da haka daidai aikinka daidai daɗinka. Allah Ubangiji ya sa mu shiga aljanna. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wa hum yujadiluna, alhali suna can suna ta jayayya fillahi akan al'amarin girman Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa huwa alhali shi Allah sun manta shadidul mihal, mai ƙarfin kuwa ne. Allah Tabaraka wa ta'ala shine Allah, ƙarfin da yake da shi ne ya tabbatar da al'amari, ƙarfin ƙudura Allah gare shi, ƙarfin ƙarfi gare shi Allah, ƙarfin nashi mai tsanani ne. In yana so ya yi abu zai yi, ba wanda ya isa ya hana abin ya tabbata. Shi ne Allah. To shi sa ka daina jayayya akan girman Ubangiji. Malamai, Allah yana nan matsayinsa na Allah. A daina jayayya akan girman Ubangiji. Kan nan kuma babu wani mutum a duniya da za a matso da shi kusa da Ubangiji wajen girma ba a yi shi ba. Duk wanda ka gani zai zo wa Allah ranar tashi alkiyama ne abda, a matsayinsa na bawa, in ji Allah.
Da haka Allah ba tsarin kowa ba ne. Hasalan laisa ka mislihi mai shay'un, babu abin da ya kama da shi. Da haka kada ka lissafa wani abu ka zo ka jingina shi jikin Ubangiji malam Allah a sunansa Allah. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala bayan mun fahimci waye shi, idan mutane suna bibiyan mu ya kamata a ce mun fahimci waye Allah. Duk da cewa fahimtar Allah sai ka gama karatun Alƙur'ani, kuma karatun Ƙur'ani ba a gama shi. Shi yasa kullum kana ƙara fahimtar Ubangiji ne. To bari mu zo wata gaba don ku ji shi Allah, tun da ka fahimci shi ne mai ƙarfi kuma shi ne mai girma. Allah ce lahu da'awatul haqqi.
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Allah ke cewa lahu da'awatul haqq, duk bautar gaskiya ta Allah ce. In dai bauta za ka yi, ka bauta wa Allah da gaskiya, a ce bautar za ka yi, to in ta gaskiya ce ta Allah ce. Shi yasa muke cewa la ilaha illallah, babu abin bauta da cancantar gaskiyar bautar saiwa sai Allah. To lahu da'awatul haqq, ya'ani ibadatul haqq, bauta ta gaskiya ta Allah ce. Tunda ko ka fahimci ba mai girmansa, to kuma babu wanda ya cancanci a bauta sai wa? Sai shi. Wannan shine musulunci wanda kuma wasu ba su da shi. Shi yasa mu muna tinƙaho mu ce kai mu musulmi ne malamai, domin sai da Allah ya faɗa mana waye shi muka fahimci girmansa, sai kuma yake ce da mu lahu da'awatul me haqqa. Yanzu da'awar gaskiya, bautar gaske tashi. Duk wanda ka bauta ba Allah ba malam kayi shirmi. Ko waye, ko mutum, ko mala'ika, ko aljan, ko sassaƙi, ko tunaninka, ko wauta, ko shiririta, duk abin da ka bautawa sunansa shiririta. Bautar Allah Tabaraka wa ta'ala ita kaɗai ce bauta. Shine lahu da'awatul haqq wallazina yad'una min dunihi, wanda ake bautawa wanda ba Allah ba, la yastajibuna lahum bi shay'in, wannan abin da suke bauta ba za su ansa masa komai ba. Shi sa duk abin da ka bauta ba Allah ba, ka kira sunansa ba Allah ba, malam kayi shirme malam. Ba a kiran sunan kowa, Allah ake kiran sunansa. Ka kira sunan Allah Tabaraka wa ta'ala malam ka tsira. Duk wanda ka kira wanda ba Allah Tabaraka wa ta'ala, la yastajibuna lahum bi shay'in, wallahi ba za su baka ansa komai ba, baka da riba, ba za ka ci komai ba. In kuma za ka ci, ga misalin wani, idan wannan ya ci wani abu, to in ka bauta wani Allah kai ma ka ci wani abu. Idan wanda za a ambata mana yanzu ya ci riba, to in ka bauta wani Allah shi ma me za ka ci riba. Allah ke cewa illa ka ba su kaffaihi ilal ma. Idan akwai wata riba da za ka samu na bautar wani Allah, to sai dai kamar mutumin da yake jin kishi sai ya zo inda ruwa take. Da haka mutumin ba saɗa kaffaihi ilal ma'i, sai ya shimfiɗa hannayensa haka, ba fa'alal ma'i ba, ba filma'i ba, ba a kan ruwa ba, ba kuma a cikin mai ruwa ba. Ɗaga hannunsa haka ya yi sama ruwa, sai ya shimfiɗa mai hannunsa a saman ruwa, ba a kan ruwan ba. Kun san me yake so ya yi? Wai ruwan yake so ya sha. Wai abin da yake buƙata shine ruwan ya tashi ya shigo cikin me, ya yo sama, ya yi ninkaya ya shiga hannunsa, kan nan daga hannun kuma ruwan sai ya shiga me bakinsa. Malamai, ya sunan mutumin nan? Mahaukaci. Da an sace guda ɗaya sunansa mahaukaci, ba sai mun yi kewaye-kewaye ba. Sunansa wa? Mahaukaci. Domin in kana so ka sha ruwa, kan fata za ka yi ai. Inda kuma ka tsindima hannunka ne ka tsotse, sai mu ce to shi ma daban. Ko kuma ka ɗauki kofi ka ɗiba ka sha, sai mu ce shi ma daban. Amma shi wannan ba saɗa ka fahi ilal ma, haka yayi ga hannunsa ya shimfiɗa zuwa ga ruwa, yana kallon ruwan can sama, ya muka hannunsa yana so ya sha ruwa.
Kun san dalili? Liyabluga fahu, wai don ruwan ya kai bakinsa. Ya shimfiɗa hannu ga ruwa, amma yana so ruwan ya tashi ya kai ina? Bakinsa. Allah ce wa ma huwa bi balighi, ruwan nan ba zai taɓa zuwa bakinsa ba, dan sai ya je ya ɗiba. To mutumin da yake bauta wani Allah, in wannan da yake neman shan ruwan nan da ya shimfiɗa hannunsa yake kallon ruwan da hannunsa, idan ruwan ya kai bakinsa, to shi ma wancan da ya bauta wani Allah, wannan bautar zai samu ansa a kanta. Ashe kenan babu wata riba na bautar wani Allah. Shi yasa idan mutum ya fahimci Allah Tabaraka wa ta'ala, ya karanta Qur'ani ya fahimci Allah, malam ba a zo masa da dabaru. Ba za a taɓa zuwa masa da dabaru ba, a zo a hada shi bautar Allah a sanya shi yana bautar gumaka ko kuma wani abu wanda ya kama da gunki, wallahi ba zai ba. Domin duk wanda ka kawo shi zai sanya shi a sikeli ya ga ya yi daidai da sikelin da ake ɗaura Allah a kansa. Bai yi ba. Shi kuma sikelin da muke da Allah ya ce a auna shi a kai shine ba shi da wata siffa face siffar kamal. To amma kuma duk wani mutum da duk wata halitta a duniya yana da naƙasu. In mutum ne wata ran zai mutu, to kuma an ce mutum ya mutu ba shi kenan ba. Ka gama bauta mutum kuma yanzu ya mutu, sai a yi me? Ko kana bautar mutum sai ka same shi wata ran yana zazzaɓi. Malam yake damun ka wace wala malaria kake har da ku? Ba zai iya hana kansa ba. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wannan ka ba su da kaffaihi na ilal ma'i, kamar wanda ya shimfiɗa hannayensa zuwa ga ruwa, liyabluga fahu, dan wannan ruwan ya kai bakinsa, wa ma huwa bi balighihi, ya ce wallahi ba za ta iya kaiwa ba. Wa ma du'aul kafirina. Daga nan sai ka fahimta duk bautar da kafirai suke yi kwata-kwata, in dai aka ce wannan kafiri ne yana bautar wani Allah, duk abin da ka ga yana yin bauta ba komai bace yake samu illa face fi dalalin, yana cikin bata ne kawai. Wannan bautar bata ce. Kina duk abin da ka bauta ba Allah ba bata ne. Ko da ko ka samu riba na zahiri, malam ka bata. Ko da ka samu ribar zahiri, ya zama kawai shaɗan ne yake wasa da kai kawai. Sai ya nuna maka akwai wata riba, amma wallahi malam babu. Idan ka bauta Allah Tabaraka wa ta'ala ka ci riba. Idan ka bauta shaɗan, duk abin da ka samu malam ba riba ba ce malam. Malam ka faɗi, kuma malam ba za ka yi nasara ba. Malamai mu bauta Allah shi kaɗai shine saƙon. Kuma abin da ake buƙata ga ɗan adam shine ya bauta wa Allah shi kaɗai, shi kenan. Ita ce saƙon da annaba suka zo da shi, a ne ibudullaha wajtanibu tagut, a dai bautawa dai Allah, kuma a nisanci bautawa al-ma'budu siwallah, a bautawa duk wani abin bautawa da ba Allah ba. Daga lokacin da kai wannan ka tsira, tunda ka yarda da Allah, duk inda Allah ya ce ga manzo sai ka ce sam'an wa da'a, sai ka bi wannan manzon. Allah ba zai so ka ba sai ka so wannan manzon. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Idan Allah kake so, kuke so Allah ya kaunace ku, kuma kana son Allah, Allah ya ce da manzon Allah ya gaya mana mu kuma mu bi shi. Da haka yanzu muna bin manzon Allah sau da kafa, duk inda zai kai mu ya kai mu, kuma babu inda zai kai mu sai alheri. Domin Allah da kansa ya faɗa mana, ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina me ra'ufur rahim. Allah ya ce wallahi in dai manzo ne yana ƙaunar mu, yana tosaya mana, yana jin kanmu, yana mana rahama, yana ƙaunar mu fiye da inda kuke tunani. Shi yasa Allah yake cewa shi manzon Allah aula bil mu'minina me min anfusihim, ya fi mummune cancanta a karan kansu. A nan za mu dakata insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu gobe insha Allah Tabaraka wa ta'ala, za mu tashi kan daidai gaba inda sujjada take, aya ta 15 a cikin suratul Ra'adi, in Allah Ubangiji ya kai mu. Na.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya saka wa malam da gidan aljanna.
Amin.
Malam, tambaya na shine menene hukuncin ma'aikacin da polis ko soja ko na farin hula da yake ya zalunci mutane kafin ya musulunta, sai ya zo ya musulunta, shin zai biya haƙƙoƙin mutane ne da ya zalunce su Ko ba zai biya ba?
Al-islamu yajibu ma qablahu. Tunda da can ba musulmi ba ne sai ya musulunta, kai kuma sai ka yafe masa. Baka ba fahimci musuluncin ba. In haka ne mu ba mu fahimci musuluncin ba. Yanzu mutum ya cuce ka, ya zalunce ka, da ba musulmi ba ne, kuma yanzu ya zo ya mai ya musulunta, haka rinka tunanin waye ya haƙƙinka. Ribar shiga musuluncin ba ta fi komai ba. Ummu Sulaim, wannan mahaifiyar Anas dan Maluku, Abu Talha al-Ansari da ya aure ta, duk garin Madina ba mai arzikinsa. Lokacin da aka ɗaura auren, ya ce zai bata sadakin da ba a taɓa yawa wata 'ya a garin Madina ba. Ta ce, a musuluncinka shine sadaki, ka ce la ilaha illallah ya isa matar komai. Da haka la ilaha illallah ya ishi komai, balle kuma duk mutumin da ya musulunta shi kenan ya musulunta. Mu daina wannan tona-tona. Allah Ubangiji ya gyara aikinsa, mu ma Allah ya gyara mana aikinmu.
Amin. Wannan ya ce Allah ya saka wa malam da alheri tare da Alaramma.
Amin.
Malam, tambaya ta ita ce, malam, kamar mu da ke kasuwa a nan Abuja, a duk sanda ka zo ba mace canji ko za ka karɓi kuɗi sai hannunka ya taɓa nata. Don Allah malam, menene hukuncin haka ga mai azumi ko ga alwala?
Azumin ka ya ɗan samu matsala, ka ɗan taɓa ta. Da za ka sai ka yi iya ƙoƙarin da za ka yi ka ga hannunka mai bai taɓa ta ba. Akwai yadda za ka yi ɗan ka zo ka ce bayan da za ka yi dole sai ka taɓa hannunta. Azumin ka ya ɗan samu matsala, an ɗan rage wani abu a ciki. Da haka abin da za ka rinƙa yi kawai ka miƙa mata kuɗi, kai sai muna azumi ne, we dey fast to shikenan. Eh, ya abin nan ita ba za ka tana taka tsantsan da kai saboda abin nan tana yi. Da haka malam ka daina taɓa taɓan nan, ka daina kawai.
Wannan ya ce assalamu alaikum malam. Malam, mutum ne yake da mata biyu, kowace da gidanta. Ɗaya daga cikin matan tana da yara, ɗaya kuma ba ta da yaro ko ɗaya. Wajen sayo abinci ko amfani da ko abin da za a yi amfani da shi, dole kayan gidan ita mai yaran ya fi yawa ko yaya ya kamata ya kasance?
Dole ya fi yawa mana, ya za a yi? Dole ya fi yawa, ai ba ita kaɗai ba, ita a matsayinta na matarka daban, wayance kuma matsayinsa na me na 'ya'yanka daban. Da haka 'ya'ya matsayinsa daban, uwa kuma matsayinta me daban, ita ce matarka. Da haka da mace da mace za ka yi adalci tsakaninsu, 'ya'yanka ma za ka yi musu adalci. Da haka dole abincin da za a kai gidanta zai fi na wancan me yawa, sai dai ya danganta. In kuma ka auri mace da take iya cin duro guda fa, ba shi kenan ba. Ba maki ita amaryar ita kuma gaskiya sai a aje mata malmala guda 10 kafin ta ƙoshi, kuma kai ka auro da kanka. To kaga dole a bata ita ma nata mai yawa daidai gwargwadon cin abincinta. An gane? To ya danganta kenan. Amma idan kuma abinci take ci yadda kowa ke ci, sai a bata abin da yake shine cimuwarta, su kuma waɗancan su ma a ba su abin da yake shine mai buƙatar su, kuma abin da kai shine adalci. Allah ya samu gane.
Wannan ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana da Alaramma.
Amin.
Dan Allah A'a, gashi nan.
Ba kai kake sa ara mana mako a ciki? A rubutun?
Na tsallake alaramman ne shine na dawo cewa ya assalamu alaikum malam da Alaramma. Allah ya baka lafiya da nisan kwana. To na tsallake alaramman ne shi yasa na kawo. Ya ce dan Allah malam a taya ni da addu'a saboda ina cikin jarrabawa, ina ta addu'a ba dare ba rana. Wallahi har ina tafiya addu'a nake, amma sai dai na ga kullum ina jiya yau. Dan Allah a taya min. Shi addu'a yake nema.
Kada ka daina yin wannan addu'ar. Ita addu'a alama ta ijaba ta addu'a, kamar yadda wasu malamai suka ce, shine ka ji baka kosa da yinta ba. Da haka daga lokacin da kake yin addu'a, ka ji wannan addu'a baka kosa da yinta ba, za ka yi ta yi. Wato ba kai za ka gaya wa Allah ran da za a biya maka buƙatar ka ba. Me ka sani? Ai kai baka sani ba. Akwai abin da an hana ka yanzu, wallahi taimaka maka akai. Da an baka da an samu matsala. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba zuwa yayi kyauta. Bayan ya ba da wani abu sai ɗaya yake cewa wallahi shi wato akwai wani wanda ba a ba abin ba, shi ne ya fi ba shi sha'awa a cikinsu, yana ganin ya fi cancanta a ba shi kyauta. Bayan ya tafi manzon Allah sai yake wa manzon Allah bayani. Sai manzon yake cewa wallahi ya ce ina yin kyauta sai in bar wani wanda na bari din na fi sha'awar a ba shi kyautar fiye da wancan, amma ina tsoron kada Allah ya kifar da fuskarsa akan wutar jahannama. To da haka akwai wanda za ka ba shi kyautar, kana so ka ba wani kyauta, amma ka fahimci waye shi.
Wani duk inda kake kallonsa mutumin kirki, kuɗi ne bai shigo a jiwonsa ba. Daga lokacin da kuɗi ya shigo a jiwonsa, shi ya zama mutumin banza. In sun ƙare kuma zai dawo masallaci. An gane? To kai kuma sai ka fahimci yadda yake. To dole kaga ba za a zo a ce kai lokaci ɗaya ka ce ungo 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 kawai saboda kana ƙaunarsa ba. To yanda kai ma kake iya fahimtar mutum, ya kake kallo kuma Allah ya fahimce ka. Ba maki idan dukiya kake nema, ba maki ana baka dukiya za a yi kidnapping ɗinka. Sai aka ce bari a jinkirta maka sai matsalar kidnapping ɗin ta kawo, sai Allah ya baka dukiyarka. Ka gane? Da haka akwai abubuwa da dama wanda ba za ka faɗa Allah ba. Wallahi hatta lafiya, kana ta roƙon Allah lafiya, kaga an hana ka lafiyar, ba maki inda ka samu lafiyar akwai inda za ka je. In kuma da ka je gurin nan kuma za ka samu wata illar da har abada ba ka rabu da ita ba. To sai a aje ka, sai kai ta wahala a nan. Amma abin da ake ƙoƙari shine addu'a ka ce aka an sama, shine a baka mai kariya har sai wannan yanayin ya mai wuce, kan nan kuma sai Allah ya ɗauka ya baka, ya zama ba za ka ji. Ka duk abin da Allah ya akwai hikima a cikinsa. Ka ci gaba da addu'a, mu ma muna fatan Allah ya yi maka matsalolinka kuma ya biya maka bukatunka na alheri. Dan mu ba mu san wace irin buƙata ba ce, amma in na alheri ne Allah ya biya maka, in na shari ne ba da mu ba.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, ga tambaya ta. Malam, ya halatta a musulunci mutum ya auri maman yarinya idan ta mutu ya auri 'yarta?
Ban gane ba.
Ya auri mahaifiya, bayan rasuwar mahaifiyan sai ya auri 'ya.
A'a, baya halatta. Abin da yake a fara shine baka auren agolan matar da ka shiga da ita. Allati da khaltum me bihinna. Idan ka riga ka shiga da mace, aka samu duhuli da kai da mace, to har abada 'ya'yanta kuma sun zama muharramanka. Da haka ba za ka aure su ba. Allah ya sa mu gane.
Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana masu albarka, amin. Malam, ɗazu ka yi tsokaci game da sa yara a sahun gaba. Malam, tambaya ta a nan ita ce, bayan liman ne kaɗai bai kamata yara su tsaya ba, ko kuwa za su iya tsaya, za su iya sahu a gefe ko gefen sahun kenan na gaba, saboda kwaɗaitar da su da samun ladan sahun gaba da kuma saba musu da zuwa masallaci da wuri?
To abin da manzon Allah ya ce, liya liya ni minkum ulul ahlami me wannuha, ya ce summa alladhina yalunahum summa alladhina me. Kaga kenan ashe ita sahun ba ana magana akan sahun farko ba, ba ana magana annabi nabi ba, ana magana annabi uku ba, da haka ba maganar wai kusa da liman ba ne. Shi yasa malamai suka ce magana ce ake ga sahun me farko wanda suke su ne suke gaban liman. Ya ce waɗanda za su zama ulul ahlami wannuha, ma'abota me kwakwale da balagaggu, su zama su ne kan nan sai masu biye musu, kan nan sai masu biye musu. Kenan idan akwai dattijai din ya kamata a ce su suke ne gaba-gaba waje inda liman yake, kuma ba dattijai ba, dattijai kuma masu ilimi masu hankali, sai kuma waɗanda za su me biye musu, sai kuma wanda su biye musu. Haka manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi ingantacce. Da haka summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum. Shi yasa shi ma sahun sai a zo sai an cika da farko, kan nan sai na gaba, kan nan sai wancan, haka ake cika sahun har aka yi sahun ƙarshe. Haka su ma matsayin zancen yara. Duk da akwai maganganu, kaga yanzu ai a malikiya yaro baya limanci a malikiya sai ya balaga. Kuma na san nan mazhaban mu yawanci mun fi tafiya akan malikiya. Amma misali kamar Amr bin Salama ko sauransu sun yi sallah waɗanda yake bai wuce shekaru 7 ba har a sauransu, kaga ai mazhaban malikiya bata tafi akan me wannan ba, kuma suna kallon abin ya faru mai a garin cikin garin mai Makka, manzon Allah ma baya garin Makka. Suka ce to menene hadisi? Shine abin da manzon Allah ya faɗa ko ya aikata ko aka yi a gabansa bai hana ba. To suka ce kuma amma wannan abin an yi shi ne a garin Makka, manzala na garin Madina, shine yaro ɗan ƙarme wa mutane mai limanci. To wasu suka ce a'a, duk abin da ya faru a zamanin manzala kuma Qur'ani na me na sauka, kuma ba a samu wahayi da ya hane a kai ba, suka ce ya zama abin da. Amma dai gaskiya malamai ba su tafi akan wannan ya shiga cikin tsari na hadisi ko sunna ba. Wannan maganganu ne na malamai, na kallon ba bagere na ba ne. In kuka je kuka samu malamai za su muku bayani dogo akwai insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma dai maganar yaro ba mu ce da ku kada yaro ya zo sahun farko ba, amma ba zai yi ba in yaro ya zo sahun farko sai muka ga dattijo za mu ce ya dan matsa, ya dan me za mu matsar da shi baya sosai.
Sai matsar da shi ba, sai masu hankalin she su zo, saboda su ne za su kalli liman su fahimci yanayinsa, su fahimci matsalar da ya faru, kuma su rufa liman asiri. Domin akwai abubuwan da yake iya faruwa ana buƙatar sai an rufa liman mai asiri. Sai kuma yaro na gaba wanda shi bai ma san me gaske abu ba, yana tashi ya ce wallahi liman ya yi kaza. An gane? Idan dattijai ne suke da misali fa nake bayarwa, sai liman fitsari ya kubce mar, fitsari ya zuba tsartsatsar, dattijan da suke nan za su rufe asiri ko ba za su rufe asiri ba? Za su rufe asiri, saboda su ba sun san suna da wannan cutar ta me yawwa. Sai ka ga an rufa ba wanda ya sani, sai ya fita salin alin. Shi kuma yaro na gani zai ce la ila. An gane? To kaga asiri ya me ya tono. Da haka akwai abubuwa da dama da yake jawowa ka tarar cewa an duba su dattijan da masu hankali. Da haka manzala cewa liya liya ni minkum ulul ahlami me wannuha. An gane? Ya zama su ne waɗanda suke ɗan nan gaba gaba ɗin. Ina fata an fahimta. Kun san dattijo yadda yake kallon abu daban, an gane, yadda kuma yaro ke kallon abu mai daban. Dattijo yadda yake kallon abu akwai ɗan nutsuwa da sauransu. Ina fata an fahimta. Barin ba ku labari, ban ce da ku ya inganta ba, ban ce da ku ya inganta ba, labari ne. Yawwa, an ce wani ne ya je saci kaza malam. Dan shi ma dan ya dan fara girma, yunwa ta yi, sai ga kaza, sai ya ɗauka, sai ya ajiye a buhu. Ashe yara sun gan shi, sai suka yi wuca, suka ce ya buɗe buhun a ga me yake ciki. Ya ce ba zai buɗe ba. Rikici har rikici, sai ga wani dattijo ya zo wucewa. Ka ce dattijo ya ce zo, ya ce yaran nan sun ce sai na buɗe buhun nan na saci kaza. Ya ce kai ɗin? Ya ce eh. Ya ce to amma na fi so wa dattijo ya zo ya duba, amma dalla in ka buɗe ka kalli buhun da idan dattijan taka. An gane? Eh, to shi kuma kawai dattijo da ya buɗe sai ya ga kaza, sai ya rufe, ya ce tashi ka tafi, babu komai a ciki. Saboda in aka buɗe haka da kazan me zai faru? In suka dinka jibgarsa ba maki sai sun kashe shi, kuma shi ba maki ya. To abin da nake faɗa shine akwai ido na me na dattijantaka. A daka in dattijai na gaba, liman ma hankalinsa kwanci, ba abin da ba zai iya faruwa malamai a sallah ba. Babu abubuwa za su iya faruwa. Zawo ma na iya kwancewa liman, zawo sosai ya ta zubar da zawo da sauransu ko wani abu. Tsakani da Allah, zawo ya kwance ga yaro ƙarami na nan. Da haka wasu abubuwan ba ma kallon abu da me da faɗi, sai mu kalli abu mu takaita shi, mu daina kallon abu a takaici. An gane? Amma inda dattijai za a rufa ba mai sani, za a rurrufa a rurrufa, an gama sai ka ji suna ɗan bi a hankali, sai wani ya zagaya nan sai ya samu liman, liman lafiya, me yake faruwa? Wani sai ya ce akwai wani magani zan baka. An gane? Saboda ya fahimci me abin, kuma in yi nan ya nan shi kenan. Amma yaro fa
Kowa sai ya ji.
kowa sai ya ji. Allah ya sa mu gane. Iso ke ko? To bismillah. Guda ɗaya ko?
Suna da yawa.
A to ai mu bari sai wata.
Tambayoyin suna da ɗan yawa wanda suka rage kusan guda biyar ne zuwa shida. Za mu bari idan Allah ya nuna mana gobe sai a sa su cikin waɗanda za a yi tambayar. Kamar yadda aka saba sanarwa, akwai ɗinki na marayu da ake na sallah. Ana neman gudunmawa da taimako daga 'yan uwa. Yadda aka sani irin hali da muke ciki, ana matuƙar buƙatan taimakawa waɗannan marayu. Kowane maraya guda ɗaya set biyu za a ɗinka mishi a 40,000. Sannan kuma za ku iya haɗa kai ku haɗa kuɗin ku tura. Kuma kamar yadda aka sani, bugu da ƙari ana ciyarwa a masallaci. Don haka shi ma ana neman gudunmawa na ƙara samun abin da za a ciyar da jama'a. Kuma kar mu manta da irin ladan da za mu samu. Sai daga ƙarshe kuma akwai gudunmawa da ake still nema na tafiyar da al'amuran masallacin nan. Kuma idan ka tashi turawa tun daga account ɗin an lillika a ta ko ta ina a masallaci, sai ka ɗan yi narration. Wannan na ciyarwa ne, a'a wannan na marayu ne, wannan kuma na tafiyar da al'amuran masallaci ne. Saboda haka a taimaka fi sabilillah. Allah ya ba mu ikon taimakawa. Assalamu alaikum.
Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.